Aliyu Sabi Abdullahi daga jihar Neja ya ce yana da kyau a mara baya ga ɗan takarar APC Bola Ahmed Tinubu, don hakan ya zama nuna karamci musamman daga yankin Arewa na yadda Tinubun ya mara baya ga shugaba Buhari ya samu tagomashi da ya bashi damar lashe zaɓe a 2015.
Da Senator Ahmed Bola Tinubu, jagaban Borgu, da Senator Kashim Shettima duk sun yi gwamna, sun taka rawan gani. Ƙari da za su bar wurin nan saboda suna da tsari na ci gaban wannan al'umma, sun tabbatar wanda zai gaje su mutum ne da zai zo ci gaba da wannan aiki. Yau kowa ya ga irin ci gaba da Lagos take da shi. Kashim Shettima kazalika, jihan shi sun samu babban ƙalubale, amma duk da haka ya jajirce a wannan lokacin, ya tsaya tsayin daka, ya iya ƙoƙarinsa.
Nan take Sabo Imamu Gashuwa, wanda a baya ɗan gani kashenin shugaba Buhari ne, ya ce APC da PDP sun gaza, kuma yanzu lokaci yayi da za a gwada Rabi'u Musa Kwankwaso na NNPP don baya saba alkawari kuma yana damuwa da bukatun al'ummarsa.
Duk wanda 'yan takara, Kwankwaso ya fi su ilimi, ya fi su exposure, ya fi su jajircewa a abubuwan da ya aiki na baya. Kuma a karkashi a tsaya takarar da ya yanzu haka, Kwankwaso ya shiga lokacin gama wajen 470. A ba Kwankwaso dama, shi zai iya. Ni ba jam'iyya nake ba yanzu, dan takara nake mai nagarta.
Dan kwamitin zaɓen fidda gwani na APC da Tinubu ya lashe, Muhammad Salih Hassan, ya ce a gaskiya ba shi da shaidar zargin da ake yi cewa an yi amfani da kuɗi wajen sayan wakilan zaɓe, amma duk da haka ya ce kowa ya zaɓi wadda yake so.
Abin da ya rage ga mu a yanzu shine mu duba a cikin waɗannan mutane, mu duba wanda ya cancanta, wanda yake da nagarta, wanda muka ga zai fitar da mu ko zai cire mana kitse a wuta cikin halin da Najeriya take ciki yanzu.
A nasa bayanin, jami'in tara kuɗi a ofishin goyon bayan shugaba Buhari BSO Ibrahim Hussaini Abdulkarim ya ce shi tuni ya dawo daga rakiyar APC da masalan mulkin shugaba Buhari, don haka yanzu ma shi daraktan kamfen ne na ɗan takarar jam'iyyar Labour Peter Obi.
Labour Party na zaɓe shi ne saboda abin da ake cewa national unity. Muna ganin tunda muka fara aka yi wannan yaƙin basasa, mun samu wargacewa ta haɗa kai. Kuma muna ganin babu yadda za a yi development ya ci gaba, dole sai an samu haɗin kai. To muna ganin a ɗinki na farko da za a fara na haɗe kanmu, mu fara fita mu kama hanyar da za mu tafi, shine mu fara adalci, mu janyo su jiki. In muka janyo su jiki, tunda mu mun gwada, an ga gwadin namu, yanzu su ne kaɗai ba mu taɓa ganin kamun lulayen su ba.
Duk waɗanda suka halarci zauren sun samu damar bayyana ra'ayinsu kan dalilan da suke ganin gwanayensu ne suka fi cancantar karɓar ragama bayan kammala wa'adin shugaba Buhari. Hauwa Umar, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.